BESDA shiri ne da gwamnatin tarayya ta bullo da shi tare da tallafin Bankin Duniya domin magance hauhawar yawan yara da ba su zuwa makarantar boko a Najeriya da yawan su ya kai fiye da kimanin yaro miliyan 10. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohi 17 da aka zaɓa domin amfana da wannan gagarumin shiri. Kasancewar ƙididdiga ta nuna akwai fiye da yara 800,000 da ke gararan ba a titi ba tare da zuwa makaranta boko ba a wannan jiha. Da yake ƙaddamar da wannan shiri a hukumance a fadar gwamnatin jihar da kenan Gusau, Gwamna Bello Muhammad ya ce la'akari da tarin matsalolin da ya gada a wannan ɓangare ya sa gwamnatin sa ta ayyana dokar ta ɓaci a fannin ilimi tare ɗaukar ƙwararan matakan ganin al'amurra sun kyautatu a ɓangarora daban-daban. Gwamnan musamman ya ce gwamnatin sa ta biya bashin kuɗaɗen karo-karo na aiwatar da shirin ba da ilimi bai ɗai da suka kai fiye da naira miliyan 5,000, wanda hakan ya ba da damar aiwatar da tarin ayyuka da suka ƙunshi ginin sabbin ajujuwa da gyaran waɗanda suka lalace a sassa daban-daban na wannan jiha. Ministan ƙasa a ma'aikatar ilimi ta tarayya, Mr. Chukwuemeka Nwajiuba, ya ce gwamnatin tarayya ta dukufa ga yin ƙawance da gwamnatocin jihohi da sauran masu ruwa da tsaki wajen kawar da ababen da ke tarnaƙi ga faɗi tashin da ake yi na ganin yaren ƙasar nan sun samu ilimi mai inganci a mataki na ƙasa. Ya jinjina wa Gwamna Bello Muhammad bisa abin da ya kira jajircewarsa wajen ceto ɓangaren ilimin jihar nan daga mawuyacin halin da yake ciki, tare da fatar wannan huɓɓasa za ta ɗore. Shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa, Dr. Hamid Bobboyi, wanda wani jami'in hukumar Malam Bala Zakari ya wakilta, da babbar jami'ar kula da shirin BESDA ta ƙasa, Hajiya Amina Haruna, sun yi tsokaci kan yadda aka tsara aiwatar da shirin na BESDA, nasarori da kuma ƙalubale. Kwamishinan ilimi na jiha, Dr. Ibrahim Abdullahi, ya ce an dukufa ga wayar da kan ɗaukacin masu ruwa da tsaki ga aiwatar da shirin da manufar samun cikakken goyon baya da haɗin kansu. Tun farko a jawabinsa, shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Aliyu Maradun, ya ce cikin shekara guda da soma aiwatar da shirin na BESDA a wasu ƙananan hukumi takwas na jihar nan, fiye da almajirai 34,000 aka yi wa rijista, ƙari ga 'ya'yan Fulani da 'yan mata masu tallace-tallace. Yana mai ba da tabbacin cewar nan gaba kaɗan sauran ƙananan hukumi shidda da suka rage su ma za su shiga cikin shirin.
An samar da makarantun ne 282 a dukkan local government na guda takwas da muka sa. Kowace local government akwai makarantar 35, kuma muna da yara almajirai da suke karɓar karatu na zamani fiye da 38,000. Mun ma wuce a tsarin da muka nuna cewa za mu ɗauki 30,000.
Wakilin Majalisar Sarakuna ta Jihar Zamfara, Mai Martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru, da wakilin kantomomin ƙananan hukumomi da na UNICEF sun gabatar da sakonnin fata alkhairi a wajen taron, inda suka jaddada goyon baya da haɗin kansu ga samun nasarar aiwatar da wannan shiri na BESDA a jihar Zamfara. Da kaddamar da wannan shiri na BESDA hukumance, fatar ɗaukacin masu ruwa da tsaki ne cewa yawan yaren da ba su zuwa makaranta a jihar Zamfara zai ci gaba da raguwa yadda ya kamata nan da 'yan makonni masu zuwa. Daga fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau, Jamilu Ibrahim, labaran NTA.